Kafin haka akwai tambayoyi. Tambaya ta farko, mai ita yana cewa shin ya halatta ga mutumin da ya karɓi rance na gwamnati a ƙarƙashin tsari na poverty alleviation ya riƙe wannan rancen ya ki biya don hujjar cewa shi ɗan ƙasa ne, kuma wannan kuɗi da aka ba shi rance dukiya ce ta ƙasa? Ya halatta ko bai halatta ba? A hakikanin gaskiya bai halatta bai riƙe, domin ko da shi ɗan ƙasa ne, tunda an ba shi da sunan rance ya yi amfani da su ya dawo da su, to ba shi halatta ya riƙe. Dole ne idan ya gama amfani da su zuwa lokacin da aka yi yarjejeniya da shi ya dawo da su. Sai fa in ya samu tsaiko na kuɗi, to ya nemi a ƙare masa jinkiri na waɗansu watanni har ya zuwa lokacin da ya samu ya biya. Domin kuɗinmu na mu duka, haramun ne wani mutum shi kaɗai ya riƙe su, ko da ko idan an tashi rabo abin da za a bashi ya fi wannan da yake hannunsa yawa. Bayan da halaccin cewa ya halatta ya riƙe, shi ne zai ba da ƙofa kowa ya riƙe dukiyar ƙasa da ke hannunsa, kuma shi zai ba da ƙofa dukkan wanda ya samu dama na wata dukiya ta ƙasa da ta shiga hannunsa ya riƙe ta. Sai ya zanto gaba ɗaya ƙasa ta lalace, kowa ya zama ɓarawo, kowa ya zama mahaifi. Ƙarshe sai ya zanto asusun gwamnati babu ko kwabo a ciki da za a yi wa talakawa aiki na abin da ya shafi ginin makarantunsu, kyautata tsarin kiwon lafiyansu, kyakkyawan tsari na bayar da lafiyayyen ruwan sha, gina ɗakunan bayar da magani, asibitocinsu, wanda wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Kuɗaɗe suna hannun jama'a saboda ha'inci, saboda rashin gaskiya. Miliyoyi, biliyoyin kuɗi suna hannun jama'a, amma aljihun gwamnati babu kuɗi. Allah ya tsare mu. Saboda haka dai ba shi halatta ga mutumin da ya kiran rance a hannun gwamnati ya ce zai riƙe don hujjar cewa ai shi dan wannan jihar ne ko shi dan kasa ne da ya karɓi wannan kuɗi a hannunta. Dole ne sai ya biya. In bai biya ba, ranar tashin kiyama zai yi bayani. Ko da gwamnatin bata nema ba, ba a cewa dan gwamnati bata nema ba za ka biya ba, za ka je ka biya. Ko da in ka biya wani zai sace, je ka biya ya sace mana, shi zai je bayani ranar tashin kiyama. Kar ka kafa hujjar cewa in na kai wani zai sace, je ka kai ya sace mana, zai yi bayani ranar tashin kiyama. Kai za ka fifita gara kai bayani da shi ya bayani? Wallahi ne gara shi ya bayani da ce ni ne zan yi bayani. Gara yanzu shi za a zo da shi a daure da ce ni za a zo da ni a daure. Wato yaya za ka fitar da kanka a gaban Allah ranar tashin kiyama shi ne tunanin da ya kamata kowane mai hankali ya yi. Allah ganar da mu. Mai tambaya ta biyu yana tambaya dangane da hukuncin yin amfani da waɗannan al'amura ga mai azumi: asuwaki, man goge haƙori, sanya kwalli, allura, ɗiga maganin ciwon ido, sanya maganin mura a hanci da sauransu. Waɗannan al'amura gaba ɗayan su ba sa lalata azumi. Asuwaki baya lalata azumi, ko ɗanye ne ko busasshe ne. An tambayi ɗaya daga cikin tabi'ai, Muhammad bin Sirin, yin azumi da ɗan itacen da yake ɗanye ya halatta ko yin aswaki ga ɗan itacen da yake ɗanye ga mai azumi ya halatta ko bai halatta bai ce ya halatta. Aka ce yo ai in na sa a baka ina jin dandano. Yace to idan ka zo alwala ka sa ruwa a baki ko wajen kurkure baki baka jin dandano? Yace ina jin dandano amma ban haɗe ba. Yace to ai shi ma aswakin baka haɗe ba, ma'ana bai lalata maka azumi ba. Wannan yana cikin Sahih Bukhari. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas ya ce babu laifi ga mutum ya ɗanɗana miya, babu laifi ga mutum ya ɗanɗana abin da yake son ya saya idan ya je kasuwa cikin dangin abin da ake sayarwa. Yace amma kar ya haɗe. Mutum ya je ya samu zuma ko ya samu maɗi, sai ya daga ya dan tabar dan yatsansa ya sa akan harshen sa ya ji ya tofar ba tare da ya haɗe ba, wannan babu laifi ga mai azumi. Imam Bukhari ya rawaito wannan a cikin babu siyar daga Abdullahi dan Abbas. To ballantana ko man goge haƙori, yanzu mutum zai yi amfani da man goge haƙori kuma sai ya haɗe? Ba mai yin wannan. Saboda haka dan kai amfani da man goge haƙori, dan kai amfani da aswaki, sawa'un busasshe ne ɗanye ne, duk wannan baya lalata azumi. Duk abin da zaka sa a bakinka bai kai makogaro ba ka tofar da shi, wannan bai lalata azumi ba. Abin da ke lalata azumi shine abin da ka haɗiye shi cikin makogaranka, to wannan ya lalata azuminka. Ina fata an fahimta. Sannan kuma yin allura iri biyu ce, allura wadda take ta magani a sakamakon rashin lafiya, da allura wadda ake yin ta a madadin abinci ga mara lafiyan da baya iya cin abinci.
Duk allurar da ake yin ta magani wannan ba ta lalata azumi, amma allurar da aka yi ta a madadin abinci wannan tana lalata azumi. Ƙarin ruwa a asibiti shi ma yana lalata azumi, ƙarin jini a asibiti shi ma yana karya azumi, amma allura kaɗai wannan ba ta lalata azumi. Sanya kwalli baya lalata azumi. Daga maganin ciwon ido baya lalata azumi. Sanya maganin mura ko shafa rau a hancinka duk wannan baya lalata azumi. Ko da idan ka yi kaki ka ji makakin sa makogaro duk wannan baya lalata azumi, dan ba abinci ba ne ba. Ina fata an fahimta. Haka ga mutumin da yake amfani da injin nika, gari ya shiga makogaransa ba da niyya ba, wannan baya lalata azumi. Ko mutumin da yake sayar da fulawa yana aunawa mutane, iska ya kada fulawa ta shiga makogaransa ba da niyya ba, wannan baya lalata azumi. Ina fata an fahimta. Ko mutumin da yana magana ba da niyya ba, kuda ya fada bakin sa ya haɗiye, ko wani ƙwaro ya fita bakin sa ya haɗiye, wannan duk baya lalata azumi. Azumin sa yana da lafiya. Don haka dai wannan yana daga cikin abubuwan da shari'a ta yi rangwame game da su, ba sa cikin ababen da ke lalata azumi. Waɗannan takardu guda biyu ba tambaya ba ce ba. Tambaya ta farko tunatarwa ce. Dr. Shatima Ali Monguno, Allah ya taimake shi. Tun sama da shekara ɗaya da ta wuce ya ba da wata shela a wata lacca da muka gabatar a Imam Malik ko dai a wani wuri na manta a nan cikin garin Maiduguri. A university ne ko? Ya ce a shirye ke ɗauki nauyin dukkan wata ƴa mace da za a samu musulma da take da shiri da tanadin za ta karanta likitanci ɓangaren kula da ƴa mace, wato gynec doctor, zai ɗauki nauyin karatunsa daga aljihunsa. Tun daga bara da aka ba da wancan shela har zuwa yanzu ba a samu ba. Ɗazu ya aiko min cewa a sake ba da wannan shela, har yanzu yana nan akan bakansa. Duk wata ƴa mace zakakura mai kaifin hankali wanda take da requirement mai kyau za ta je university ta karanta gynecology. Duk ya macen da za a samu zai zama gynecologist zai ɗauki nauyinta. Kalubale da mata musulma. Duk wanda take a shirye ya yi alkawalin zai ɗauki nauyin karatunta, da haka ya aiko mu ƙara jaddada wannan alkawali naki. Ubangiji da Allah ya taimake shi. Muna saurare mu ji waɗanda za su rubuto ko su zo da kansu dan ansa wannan ƙalubale. Kuma ina jin ya bar ƙofa a buɗe, bai ce dole sai yar jihar Borno ba, kila yar jihar Yobe ma ta iya zuwa, ban sani ba ko yar jihar Kano, ban sani ba ko yar Kaduna, ban sani ba Akwa Ibom, in dai musulma ce. Ina jin bai bar ƙofa a buɗe ba, sai dai kila ya zanto fifiko ya zanto ga wanda take Borno da Yobe. Haka dai nake tsammani, amma ban tsammanin yayi yaka. Tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ne ya rubuto ta cikin harshen Larabci, ya yi bayani mai tsawo, amma dai abu guda biyu zan faɗa don ya gane shi ne ya rubuto. Wanda ya rubuta ta ya ce shi maraya ne, yana aiki a wani kamfani na ruwan sha da yake da suna Peace Water, sai aka sallame shi daga aiki, ya faɗi waɗansu matsaloli. To waɗannan ba abin faɗa ba ne a wajen karatu. Na yi maka alƙawalin in ka ji wannan saƙo to ka zo ka same ni yau bayan sallar magariba, bayan an sha ruwa, ƙarfe 7 saura kwata har zuwa ƙarfe 7, har zuwa ƙarfe 7:30 zan saurare ka. Idan 7:30 sai baka zo ba, to ka sake dawowa gobe a wannan lokacin. Idan zuwa gobe baka dawo ba, ka dawo jibi a wannan lokacin. Idan jibi ta wuce baka zo ba, shikenan baka zama da gaske ba kenan. Sai mu tattauna matsalolin mu ga yadda za a warware su insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka mana. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 140, yau za mu tashi daga farkon aya ta 141 a wannan Ramadan na shekara ta 1426 cikin suratul An'am. Mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.